Wannan maulidi shine ƙarshen maulidi na yankuna na da'irar Kano da kewaye. Kuma kamar yadda muka zauna muka tattauna da ragowar sistoci, kamar yadda umarni da Sayyid ya bayar na cewa a buɗe shagon sabon shafi a haɗu a yi aiki tare. To kamar yadda 'yan uwa suka nuna cewa lallai sun nuna buƙatar cewa daga yanzu an daina maulidan yankuna a Jumada Ula. Wannan shekara ita ce shekarar ƙarshe insha Allah. A yanzu wata shekara idan Allah ya nuna mana da rai da lafiya da maulidan zones da na harkoki gaba ɗaya a Jumada Sani za a dinga yi. Insha Allah muna masu godiya ga 'yan uwa na yankuna bisa jajircewa da ƙoƙari da suka yi da gudunmawa da suka bayar wajen yin maulidai, duk da hali da ake ciki na tsadar rayuwa da kuma tsanani, amma da duk da haka dai 'yan uwa haka aka daddaure aka yi maulidai a waɗannan yankuna da muke da su. Allah ta'ala ya saka wa dukkanin 'yan uwa da alkhairi. Allah ta'ala ya saka wa 'yan midiya da alkhairi. Duk wanda ya taimaka a cikin wannan harkar maulidi, ko da da shawara ne, ko ma da wace irin gudunmawa ya bayar, Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Wata shekara idan Allah ya kai mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kusa Allah ta'ala ya mashe da su gida lafiya. Allah ta'ala ya kai mu na baɗin baɗaɗa. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu wannan shekarar ta sake zagayowa aka gabatar da shi wannan maulidi din. Muna roƙon Allah ta'ala ya maimaita mana so da yawa domin mu kasance cikin wannan babban ni'ima wacce Allah ta'ala ya yi mana tagomashi da ita na sanin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Domin wanda Allah ta'ala ya azurta shi da wannan haske, to ya azurta shi da alkhairin duniya da lahira. Wanda ya rasa wannan haske ya rasa komai. Domin ita sai da Zahara wani jigo ne a cikin rayuwar halittun duniya gabaki ɗaya. Wani irin shaksiya ne da Allah bai yi irinta ba a duniya. Allah ya yi mata bayoyi da ƙwaƙwalwar ɗan adam ba zai iya taskace ta ba. Inda a ce ba wata ruwaya ba aya sai wannan ayan guda ɗaya na surar Mubahala, ita kaɗai da ita aka saukar, to da ta ishe Sayyida Zahra salamullahi alaiha matsayi. Wannan ayar na suratul Mubahala, nisa'ana wa nisa'akum, wannan nisa'ana ne to matsayi ne. Inda mutum zai je yi research, ya yi bincike akan wannan aya ɗin. Na da wa abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. To nisa'ana ɗin nan, wanda duk duniya ba a je da wata mace ba, ita kaɗai ce tallin tal. An kira ita Fatima nisa, wani yana nuna ta wakilci matan duk duniya ne. Ta zama ita ce lamba ɗaya a cikin mata na duniya gaba daga farkon su har su ƙare. Ita ce lamba ɗaya. Sannan ka duba yadda Allah ya yabe su a cikin suratul Hal'ata, ya jeranto ayoyi daban-daban daban-daban daban-daban. A aljannan su ba rana, babu rana sam. Ma'ana a aljanna gaba shi ɗaya ba rana. Yanzu ba ga shi wata buɗe muna jin me? Zafi. To aljanna ba rana. To bayan an shiga aljanna an gama, can sai rana gwal. Sai su ci mutane, ya haka? Allah ya ce mana aljanna fa ba rana, ya muka ga rana? Sai mala'ika Jibril ya ba ta amsa cewa ba rana ce ba.
Imamu Ali da Sayyida Zahra ne suka yi tattaunawa, sai suka yi dariya. To dariyarsu sai ta haskaka wannan hasken da kawai kuke gani. Ko gane ba? Murmushinsu ne ya haskaka aljannan sai ya zama kamar rana. Don wancan hasken ya yi gaba da hasken rana, sai dai ba zafi ba sanyi mai wani haske ne kamar rana da ni'ima. Abin da ya ce murmushin Fatima da Ali ne da suka yi suka tattauna sai ya haske aljannan gaba ɗaya. Wannan ni'ima ne. Sannan a yanda Allah ta'ala ya fifita matsayinta, yanda aka bayan an gama komai an yi hisabi, duk an yi komai waye ba kisa doguwa. Bayan an ce da mala'iku da annabawa da halittu duka kowa ya rufe ido ya sunkuya, gimbiya sarauniya yar mazala za ta wuce. To bayan ta wuce, in ta je ƙofa aljanna za ta shiga kenan sai ta juya. Sai Allah ya turo wani mala'ikan da ba a taɓa tura shi ga kowa ba, ba a taɓa aika shi ga kowa ba. Sai Allah ce ka je ka ce ina gaishe ta, me buƙatar ta kuma ta zo. Sai mala'ikan ya zo ya ga ma Fatima Zahra salamullahi alaiha, Rabbul Izzat yana gaishe ki, ya ga kin waiwaya lafiya. Tace alhamdulillah, Allah ya wani dukkanin baiwa da ni'ima da kamala, na gode, amma ina son ya ƙara nuna kafin in shiga aljanna, ya ƙara nuna ni wace ce. Sai Allah ya ce ka je, domin Allah a gurin time din zai sako da baiwa da bonanzan da ba a taɓa yi ba. Wallahi a cikin ruwayan ta kai ko shedan sai ya sare, saboda inda ya ga bonanza shedan kansa zai sa rai. Sai shedan ya tambayi wannan kuɗin ya yawa wallahi ya gani. Sai kai an ce amma bari in tambayi Allah. Sai mala'ika Jibril ya je gurin Allah ya ce shedan fa ya bala'in sa rai zai samu kuwa? Ya ce ƙwarai kuwa. Allah ya ce abu ɗaya muka ce bai bai, ka je ka ce masa sujudi zai wa annabi Adam. Ga annabi Adam ɗin nan yayi masa sujudi, yanzu duk abin da shedan yayi an yafe, ya shiga aljanna tare da gimbiya sarauniya ƴar manzon Allah. Sai mala'ika Jibril ya zai ce to kai shedan kaji, Allah ya ce abu ɗayan nan dai sujudi zaka ga annabi Adam ɗin nan kai sujudin an yafe maka komai. Sai shedan sai kai muna mu ƴan kaɗan ban yi ba yanzu a nan a ta wala ba zan yi ba. Saboda ɗan bala'i ya ce muna mu ƴan kaɗan aljanna ban yi ba yanzu a taron gayya. Ni in nuna ita billahi ina isa kai ina nan ba zai ba. Kuma wallahi da yayin an gama da an yafe albarkacin sayyida. Sai mala'ikan sai Allah ya ce to da sayyida ta koma ce mata wannan da dawa ce. Sai ka ta ta ɗauko ka ta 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 gaba ɗaya. Sai mu waiwaya sai a ce lafiya, sai mu ce mu ma fa Allah muna son mu san mu suwaye. Ka san mu ma mun samu rana sai me sai shi kawai. Sai a ce uwa, sai Allah ya ce to ku koma, wanda duk ya taba ba ku ruwa makwalwa guda ko aka aibanta ku ya kare ko ya nuna muku so ko ƙauna, ku tsinto shi ku tafi aljanna tare. Duk wannan fa albarkacin Fatima ne. Sai mu dawo cikin jama'a mu duba waye ya taba nuna mana farin ciki, waye ya taba ba mu ₦5. Saboda kafin mu tana in ka san kana da ₦5 baka taba ba wa ka kawo. Kafin mu tana nan ko biya wota ne ƙwaya ɗaya so ka kawo a bikin Fatima. Sai haka komun kankanta ku kar ka raina abin da za ka bayar, wallahi zai amfane ka gobe ba kiyama.
Saboda haka sai mu ceto duk al'umma ga baki da wanda suka yi wannan sai a tafi aljanna kafin Allah, sannan kuma sai Allah ya fara hisabi. Kuma yana da muhimmanci gaya. Sannan dangane da batun abin da aka yi a fadar, shi irin wannan abin ko fadar ko duk wani abinci da za a raba irin wannan taron, ana nema ne a cikin loma ɗaya. Tabarruka, tabarrukan ne. Mana ka yi ƙoƙari ka samu koyaya, ba dole sai ka samu mai yawa ba. Wannan duk wani abinci da aka kawo nan dan Fatima Zahra, to ba daidai yake da sauran abincin duniya ba. Sai wani wanda aka kawo irin wannan taron. Na rantse da Allah, wani abinci a nan ko karas ko rake ko shinkafa ko waye, ko mutum yana jinya aka kai masa wannan ya dole shi daban ne. Shi ana ci ne tabbaruka, karkada yana da zaƙi, yana da daɗi, ba daɗi ko waye, ko yalo ne aka kawo, to ya bambanta da sauran yalan yaloli. Menene ne zai yalo? To yaluka. To yalo guda ɗaya, to da yawa ba. Yaluka. Idan haka yalan Fatima Zahra ya fi duk sauran yalukan duniya a kima. Akwai kisar da ana maulidin Sayyida, sai aka raba shayi. To ita wata tana kyamar shayi, sai tana nuna kamar ɗan uwan mu mata, dole dole na ku saurara. Shi kenan aka gama program aka tashi, sai bacci ya kwashe ta, sai ta yi mafarki da Fatima Zahra alaiha salam tana tsuntsunta wanda suka je gurin maulidin, tana saka su a aljanna. Sai ai tana raba tikiti kai na aljanna. Ungo tana raba, sai ta zo kanta ta ce ba na je ni ma na je. Ta nan aka baki shayi dan kika ce ba zan sha nan gaba. Ta ce ta wuce kawai, ta barka kawai ta saka kuka. Da aka gayyace ta wani taron maulidi, shiru shiru ba kawo shayi, ta ce kai jama'a a kawo shayi. Ina wannan shayin na wannan kowane a kawo mana. Ko yawa babu ne a kawo shayi. Saboda haka shi abin da ake raba nan karkare na wallahi sun matallahi yana da bambanci. Ko dan yaya ka samu ka ci haka shi kenan. Duniyar shi'a ana taro irin wannan, akwai wanda abincin da aka ci aka zubar a gurin maulidi da su suke tara. Tunda su ba kamar na bane ba, akwai sufura. Nuna mana muhimmancin duk wani abu da ake rabawa a irin waɗannan tarurruka, ko mun kankantarsa, daure ka ɗan samu. Kana baka ce, karɓi malam, kar kai mafarki irin wacce. Yawa, fatanmu shine Allah ya ba Maulana Sayyid Zakzaky da Malama Zina da lafiya. Ya Allah, dan sirrin Fatima da Ali da Hassan da Husaini da mahaifinta Muhammadu Rasulullah. Allah, dan matsayinsu ka ba Malam Zakzaky da Malama Zina lafiya. Allah, ko ba su je ƙasar waje sun ga likitoci ba, kana da ikon ka ba su lafiya a nan ba tare da likita ya ma gansu su ba. Amma buƙatar mu, ya Allah, su fita din, saboda su azzalumai fitacce ba sa so. Ya Allah, ka kawo wannan ranar su fita din, ai fitacce ba sa so. To Allah, ka tirin musu hancin su, Allah, ka tozarta su, Allah, ka wulaƙanta su, Allah, ka hukunta ranar da za su fita wajen. Fitacce ba sa so ko? To na rantse da billahi la ilaha illa huwa sai sun fita. Ai tun ba su fito mu muke cewa in lokaci yayi za su fito, saboda yin wane ne? Yin Allah ne. Fitowansu baya hannunmu, fitowansu baya hannunmu, yana hannun Allah kuma zai yi. Namu dai abin da ya hau kan yanzu ɗaiɗaiku a jam'i mu tsananta du'ai. Ba wani abu wanda ya fi addu'a a ƙarfi. Si zagon ƙasa, si na sama, si na tsakiya, si na gefe, si na duhu, si na haske, si zagon ko menene. Wallahi tallahi wannan addinin sai ya tabbata. Jama'a, Malam Zakzaky za ta tabbata. Ba ya mutsi ba ku ya mutsa, ku shiga Facebook, ku shiga WhatsApp, ku kawo hayaniya da rashin fahimta da waye, kun yi a banza.
Wannan addinin ko kuna so ko ba kwa so zai tabbata. Malam Zakzaky kuma shine jagora. Yana da kyau fikiran mu ya buɗe dangane da Maulana sai Zakzaky. Idan Malam Zakzaky ya faɗi hukunci kaza, ya ce kaza, an gama. Idan ka shakku sakan ɗaya za ka faɗi malam. Ka gane baka gane ba, za ka sallama ne kawai. Mu muke cewa idan nan ce kibla, Malam Zakzaky ya ce nan ce, menene ne zami? To me yana da naka na wajen rubu? Malam Zakzaky ya yi hukunci kaza, kana kai to aini har yanzu kwakwalwata tana fuse ko ta shiga wani irin dabatin, ko kuma har yanzu dai da Allah da an kana tambaye mene yana nuna ka san hanya. Kaga akwai buƙatar kwakwalwar mu ya buɗe, mu kula da kyau. Ka faɗi alkhairi ko ka kai me shiru. Muna wani hali yanzu, mutum ɗaya yana iya shiga midiya, mutum ɗaya ne amma yana da inbox guda 10. Nan ya sa suna Umman Bagir, nan ya sa Yusuf, nan ya sa a jihadi, nan ya sa gwagwarmaya dole, nan ya sunaye daban-daban, duka shi ne. Sai ya rubutu mummuna a nan, sai ya fito da wancan inbox ɗin sai ya yi zagi, sai ya fito da wancan suna nasa da wancan suna sai ya yi yabo. Su kuma yan uwa wasu da ba su gane ba sai kuma a ta ratatata, ai kaza, ai kaza, ai wawa. Almajir malamin Imamul Khomeini wanda yake cewa ruhi lahu fida, malamin sa Sha Aliyu Abadi ya ce ko a zuciya ka ji kafi arne, arne wanda yake bai yarda da Allah ba, ka ji kafi shi a gurin Allah ka faɗi. Bare ka zage shi, bare ka ce za ka aibanta shi, ka kace me kake zamani da mumin. Wannan rayuwar haɗari ce, dukkaninta jarabawa ce. Kalakal insana fi kabar. Daga mita ka tsantsan da me za mu faɗa a midiya, in ba alkhairi za ka faɗa ba ka bari. Akwai buƙatar zaman mu da Malam Turi ya koya mana darussa masu yawa. Har muka ɗauki maganan jagora ka yi aiki don mene? Ya ce mana yi aiki don me? Don Allah. Ma'aunin aiki don Allah, idan wani ya zage ka kana wannan aikin ya ci mutuncinka, idan ka ji haushi sai ka damu to ne. In kana don Allah ba abin da ya da ya zage ka da ya yabe ka duk ɗaya ne. A matsalar sai ka ce ga noma za ta bi noman da'ira wanda za a samu ma da'ira in baki. Kuma sai su ci gaba da noma, kai kuma ka rinka yaye ciyawa. Sai wasu da muka ce aikin banza, yaye ciyawan ma baka iya ba. Je gari ka nemo ruwan sha ka kawo. Da ka kawo sai wasu ka ce ai ruwan mu ba sanyi. Aka yi musu salatin manzo Allah ka ce Allah ya ba su lada. To ko shi ma salatin yana da lalle ne. A kaga ba za ce ko da ke haka za ta wani ce maka ai salatin da kai kuma baya. Ya ce maka wala kalan kai. Ma'ana me yi dan Allah ba yanda za yi wani ya fusata shi ya fusata. Ba zai yi wani ya fusata shi akan wani abu wai ya daina ba. Mai imanin gaske yana tausayin har kwari. Mai imani na gaske yana nema wa duk al'ummar duniya gafara ne. Da ƴan gwagwarmaya da wanda suke wajen gwagwarmaya yana nema musu rahama ne. Kamar yadda Allah ya siffanta wannan manzon, harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Harisun alaina, harisun libaza, harisun alaina, imana yana kwaɗe akan mu shirya mu karɓi imani. Ga mumine kuma manzo Allah kasatar ra'ufur rahim. Haka Maulana sai Zakzaky yake. Shi haka mu zama ra'ufur rahim bainana, masu tausaya ma juna, Masu yafe ma juna, masu haƙuri da juna. Imam Sadiq ya ce kai ma ɗan uwanka uzuri so 70. Ya zo wucewa ya taka kaka, sai ka ce wallahi bai gani ba. Da ya dawo sai ya ture ma hula. Ka ce wallahi sauri yake. Da ya dawo sai ya tsiya ya ma ruwa. Ka ce wallahi bai sani ba. Da ya dawo takalmin ka kayi shi shushe na kawo wanke sai kawai da ya taka kawai ya wuce. Har sai ya yi maka 70, to nan da yana ƙara na 71 ka ce a Garba, a ba Garba. To sannan ne za ka katanka. Sai ya yi 71 sai ka tanka. To kaga ana so mu ta yi mene? Yafewa. Haƙuri, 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 haƙuri. Sai kawai. Shi daga wallahi a gwagwarmayar nan aiki ne gaban mu zai kuma duk inda ka kai da himmanka sai ka yi aikin ka bari ba a fara ba. Wannan aikin za ka yi kowane irin aiki ne yana nan zikir ba za a gama ba. Me ne na wani wani wani? Sai ka aikin da ke gaba irin mu koya wa kanmu yin aiki dan Allah. Kar ka damu da wane yayi kaza, me wane yake, a kai damu da kanka. Malam Turi ya ce maƙiyinka ba shine matsalanka ba, matsalanka shine ruhinka. Wa ka taɓa ganin yara babu maƙiya? Ba maƙiyi ne abin damu damuwa ba, ruhinka. Inna nafsa la'ammaratun bisu. An zage ka hanyar ba ka da matsala, wanda ma ya zage ka ka ce ka yafe, ya ci mutuncin ka ka yafe. To yanzu misali sai aka zazzage ka, wani mutane 1000 suka taru suna ta zazzagin ka. Yanzu misali ni a ce sai aka zazzage ni, to tambaya yanzu ina zazzage? Yana ina? To shi zazzagin nan fa ba wai zuwa zai koya ya balle ba. Sai ya zo ya maka wani abu haka ne. Ba ya balle ba. To me ne wani damuwa? Gidan sai ma ka ce ka yafe. Shi sa mu a fahimtar mu duk wanda ya zage mu mun yafe, wanda zai zage mu ma a nan gaba mun yafe, ko a fili ne ko a midiya ko a ina ne, duk wanda ni ne ya zage ni na yafe, wanda zai zage ni ma a nan gaba na yafe. Allah sada shi da rama, Allah ya yafe masa zunubansa ya sa shi a aljanna. Shi Allah ta inna rahmati wasi'at kulli shay inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Rahman nan ta taka kace ne. To za ka yi kyashin wasu su samu. Ka buɗe kwakwalwanka kowa ya samu rahamaniyan Allah. In ka yafe wani sai Allah kai ma ya yafe ka. Kar ka zama matsala da kwa, kar ka taɓa kwanciya bacci ka kwanta da wani a cikin ranka, ko mai zai maka ka yafe. Faɗan fatan mu shine ko mun bala'i Allah ka ban mu da malam Zazzau. Ko mun jarabawa, ko mun zilzilu zilzalan shadida, Allah dan Muhammadun Rasulullah. Ba mu da wani iko sai naka, in ka ban mu sakan ɗaya za mu ɓata. Allah ka ban mu da malam Zakzaky. Allah duk wahala ko mun bala'i ka yafe mana zunuban mu ka ban mu da malam. Ya Allah kai kana ne latifun rahimun ghafur. Allah kai ne tsantsar, kai ne mahabun lutuf. Ya Allah in ka yafe laifukan mu gaba ɗaya a ikonka da mulkinka baka ci baya ba da ƙwayan zarra. Idan ka yafe zunuban mu gaba ɗaya daidai da ƙwayan zarra a mulkinka baka cutu ba da ƙwayan zarra. Ba biyayya mu ce ta mashe ka Allah ba. In duk duniya za mu yi maka tawaye baka cutu ba da ƙwayan zarra. In mun maka ɗa baka ƙaru ba a ikonka da ƙwayan zarra. Allah ka yafe laifukan mu gaba ɗaya. Ka ban mu tare da Maulana Sayyid Zakzaky har zuwa tashin kiyama. Wanda suke son su rusa jama'an Sayyid ba mu zargin kowa, Allah kai ne shaida. Ba mu san su ba. A cikin haka suke ko a waje ko duka bin ko a ina suke ka san su, Allah ka watsa su. Allah ka tarwatsa dukkanin shirin. Allah ta'ala wanda suke da hannu wajen sai sun tarwatsa al'umman malam Zakzaky, Allah ka rusa su. Wanda suke son su taimaki malam Zakzaky a ko'ina suke, Allah kai riko da hannayensu. Allah ka ban mu da shi har zuwa numfashin mu na ƙarshe. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.